Darasi na 16: bambanci tsakanin AI mai ƙirƙira da AI mai ganewa, generative AI da discriminative AI. Shi discriminative AI wata AI ce da aka ƙirƙire ta don ta gane abubuwan da generative AI ya ƙirƙira ta kuma tabbatar da shi. Misali, ka ba wa AI wadda take ƙirƙira umarni ta ƙirƙirar maka hoton saniya da na rago, to ita kuma discriminative AI ita ce za ta gane cewa eh, wannan lallai hoton saniya ne, lallai wannan hoton rago ne, ta tabbatar da haka. Shikenan, sai kai amfanin da za ka yi da shi. Amfanin su shine sauƙaƙa rubuce-rubuce da ƙirƙire-ƙirƙire, taimakawa wajen rubutu wanda ake yaɗawa a social medias, rage lokaci wajen zane-zane na social media, inganta koyarwa da kuma inganta fasahohi sababbi kamar na zane-zane da na rubuce-rubuce da na kuma bidiyo. Ƙalubalen da wannan fasaha ta AI take fuskanta shine tana buƙatar manya-manyan abubuwan aiki na lissafin kwamfuta kamar GPU da TPU. Sannan akwai barazanar samun bayanai na ƙarya, fake info. Akwai ma barazanar samun bidiyoyi da hotuna da labarai na ƙarya, deepfake. Na gode, sai mun haɗu a darasi na 17. Kar ku manta da follow da like da share don wasu su ƙaru.